Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 45. Moha ya shigo falon da gudu domin daga ɗakin su Yaya Hanaf yake. Yana zuwa ya faɗa kan AA Arab ya rungume shi yana murmushi yana, "Uncle." AA Arab ya riƙe shi yana murmushi ya ce, "My friend." Hanan ta yi masa Allah ya kiyaye ya amsa mata. Ita dai Ruki tsayawa ta tana kallon ikon Allah a wurin nan. AA Arab da Moha kamar da ma sun san juna. Mimi ita ma zuwa ta kusa da shi tana masa murmushi. Ya shafa kanta. Ganin mama na kallon ta yasa ta kalli AA Arab ta ce, "Mun gode." Ya amsa mata yana fita daga falon da Moha wanda ya riƙe hannunsa ga Mimi a gefensa. A compound ya tare da su Yayi Tahir suka raka shi har gaban motarsa. Ya ɗauko su Moha da Mimi da chocolate ya ba su. Moha ya karɓa yana tsalle yana cewa, "Thank you, uncle." Sannan ya ɗaga masa hannu alamun bye bye. Yayi Tahir ya ce, "Har da wahala haka, officer?" AA Arab ya murmushi ya ce, "Babu wata wahala." Ya shafa kan Moha ya ce, "Bye bye, Moha." Shi ma ya ɗaga masa hannu ya ce, "Bye bye, uncle." Su da su Yayi Tahir da Yayi Hanaf murmushi kawai suke suna ɗaga masa hannu alamun Allah ya kiyaye. Daga haka direba ya ja suka bar ƙofar gidan. Washi gari da safe su Yayi Arab gaba ɗaya sun je gidajen su Alhaji Sunusi da Babaji Ali. Ciki kuwa har da gidan hutawarsa da yake can bayan gari inda suke sheƙe ayansu da matan banza da kuma yaran da ake kawo musu, wato 'yan shirin da ake kawo musu su yi amfani da su. A gidan Alhaji Sunusi abin da suka gani sai da girgiza su saboda abin babu kyawun gani, ya yi muni da yawa. Sun shiga inda yake jefa yaron idan ya gama amfani da su ya jefa gawa cikin rami. Sun ga haka ne a dalilin binciken da suka yi. Abin babu kyawun gani ko kaɗan. Gawawakin yaran duk sun yi tsutsa, wasu kuma sun bushe saboda akwai abin da suke saka musu domin kada su yi wari, wato chemical. Ga abubuwan tsafi a gidan kala-kala. Haka ma a gidan Babaji Ali the same thing. Abin da suka tara a gidan Alhaji Sunusi shi ma haka suka tara a gidansa. Sun ɗauki report ɗin komai da suke buƙata. Sun yi ɗauke-ɗauken hotuna na abubuwan da duk suke gani. Sun je duk wani gida da yake mallakin su Alhaji Sunusi. Sun duba ko ina, wasu gidajen nasu wanda ba su amfani da su. Mutanen gari sun samu nasarar ƙona wasu daga ciki kafin zuwan jami'an tsaro. A ranar ma da ƙyar jami'an tsaro suka hana su saboda da suke kokawa sai sun ƙona. Bayan sun gama da gidajen, kowane gida sun saka jami'an tsaro saboda security. Daga nan kuma suka nufi gidajen da suke zaune a ciki da matansu. Sun shiga sun sa su tattaro musu duk wata kadara da suka tanada. Motocinsu sun tattara su a gidan sun rufe. Iya gidan da suke ciki ne ya rage, shi ma yana ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Sai an yi zaman kotu, idan aka yanke hukunci za a san yadda za a yi. Sannan suka ce su kasance cikin shiri. Za a iya neman sa a koda yaushe. A lokacin da suka je gidan Alhaji Sunusi, Hajiya Sa'a tamkar za ta yi hauka haka ta yi. Shikenan fa ta faru ta ƙare. Wa an yi wa mai dami ɗaya sata. Ta tabbata kenan, zancen duniya ya tabbata. An kama Alhaji Sunusi. Sannan ga Laɗif, shi ma wanda za ta kalla ta ji daɗi, shi ma babu shi yanzu sai ita kaɗai. Haka ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Don ma Allah ya taimake ta yayi ta Samira tana nan tare da ita. Ita ce take tausayta, take bata baki da ɗebe mata kewa. Dama bazawara ce, mijinta ya rasu. Yanzu ma bayan tafiyar su AA Arab. Samira ta dubi Hajiya Sa'a. Gani yadda take ta kuka ta yi lallashin har ta ƙyale ta. Hajiya Sa'a ta ce, "Samira, baki san me nake ji ba ne. Kina ganin ba su bar mu komai ba. Duk sun ƙwace komai, gashi babu Alhaji babu Laɗif. Ya ba zan damu ba?" Sai ta fashe da kuka, Samiran ta ce, "Na san zaki damu, amma don Allah Sa'a ki yi haƙuri. Ki sa Allah a ranki. Insha Allah Alhaji Sanusi zai fito shi da Laɗif." Hajiya Sa'a ta girgiza kai tana kuka ta ce, "Anti Samira, na shiga uku, shikenan ba ni da kowa." Samira ta rufe mata baki tana girgiza kai kafin ta ce, "Ki daina faɗin haka, Sa'a." Hajiya Sa'a ta rufe fuskarta da tafukan hannunta, ta dinga rusa kuka kamar ranta zai fita. CAA Arab sun tattara duk wata kadara da su Alhaji Sanusi suka tara, kama daga kan gidajensu, kamfaninnukansu da suke da su, da kuma plazas ɗinsu, domin yin bincike a kai. Saboda bincike suka ɗauka ba na wasa ba. Idan ga yadda Alhaji Sanusi da Babaji Ali suka koma, sai kun tausaya musu, saboda yadda suka fita a hayyacinsu a yawan nan kwanaki. Babu wannan takama da nuna isa da suke yi wa al'umma. Uwa uba babu shi kansa mulkin da suke takama da shi suke amfani da fawa ɗinsu, suke zaluntar mutane da shi. Laɗif shi ma kansa ya rami ya yi duhu. Babu wannan kwalisar da fafar da yake ji da ita. Don bai ma san an kama Alhaji Sunusi ba ko kaɗan har yau. Tun yana sukarin Alhaji Sunusi zai zo ya belinsa. Har yau gashi babu wata hanya da zai samu a kira masa Alhaji Sunusi. Balantana ya sukarin zai fita. Ya yi haƙurin, ya yi haƙurin har ya gaji. Tun yana daurewa har dai ya gaji ya fara kuka. Wujiga wujiga abin da bai saba ba. Ga sha wata ƴar rama da jin yayi. Saboda sauran da yake cizon sa a wurin. Domin wani ɗakin da aka kawo shi ya sha bamban da wanda aka kawo shi a wancan lokacin. Kamar yadda Ruki ta faɗa tun a jiyan kafin Hanan ta tafi, sun kira Barista Shamsu wanda baya magarin yana Potiskum.
Ya je wani aiki. Bayan ya ɗaga call ɗin suka gaisa da Hanan. Ta sanar masa saƙon da Ruki ta bada na suna son report ɗin da ke wajensa. Sannan kuma AAR yana son ganin sa. Bai musu bai ce dama yana hanya, idan an jima zai shigo garin. Idan ya shigo kuma insha Allah zai kira su. Sai su karɓa ko kuma ya kawo musu. Suka ce ba damuwa, ya haɗu da AAR ɗin kawai. Ya amsa musu da insha Allah, sannan ya ce Hanan ta ba Ruki wayar. Ya yi mata jajen abin da ya same ta. Bayan sun gaisa ya yi mata jaje. Ruki ta masa godiya, daga nan suka yi sallama. A lokacin Hanan ta kira AAR ta faɗa masa yadda suka yi da barista Shamsu. Babu damuwa, sai ya kira shi. Daga nan suka yi sallama. Washe gari kuma da daddare, bayan AAR ya tashi daga aiki, sun haɗu da barista Shamsu a gidan wani cin abinci. Bayan waitress ɗin sun kawo musu drinks da ruwa. AAR ya karɓi takardun yana dubawa. Bayan wani lokaci ya ɗago ya dubi barista Shamsu ya ce, "Na ga kuma barista, kuma insha Allah za mu ɗora shari'a nan daga inda kuka tsaya. Kai ma za ka kasance ɗaya daga cikin barista ɗinmu." Barista Shamsu ya murmushi ya ce, "Na gode sosai, yallaɓai." Ya jinjina masa kai ya ce, "Mu ne da godiya, barista. Yallaɓai, sai da akwai wani recording da sauran report ɗin da yake wayar ASP Rukayya. Ban samu na tura a wayata ba, wanda za mu nuna wa kotu a ran da za a yi wannan zaman ƙarshe. To kuma sai wannan abin ya same ta." AAR bai jinjina kai kafin ya ce, "Wannan ba matsala bane ba. Wayarta tana gona, za a san yadda za a yi." Barista Shamsu ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Sun jima suna tattauna kafin daga bisani su yi sallama, kowa ya shiga motar sai tafi inda za shi. Gaba ɗaya Ruki ta saka ran AAR zai kawo mata wayarta. Dan tunda ta ci Hanan ta ce wai tana wajen sa, ta yi tunanin zai kawo mata ajiyan da ya zo. Amma shine shi har lokacin bai kawo mata ba. Ta tura baki gaba a zuciyarta ta ce, "Ko me zai min da waya da zai riƙe ta har yanzu bai kawo min ba, oho." Yau kuma yayi ta ya koma wajen aikinsa. Anti Mufida kuma sai gobe za ta tafi, idan an fara zaman kotu za ta dawo. The same day, da yamma wajen ƙarfe 4:30, Ruki tana zaune a falo da Alƙur'ani a hannunta tana karantawa. Tunda ta yi sallah take zaune a wajen. Ta jiya ihun Moha a compound ɗin gidan yana kiran uncle da gwarancin muryarsa. Ta yi shiru a inda take zaune bata motsa ba. Saboda ta san da yayi Hanabi yake. Tunda tun ɗazu yana can a fat ɗinsu. Sai ta ga yayi Hanabi ya shigo falon. Ta ɗago kai ta kalle shi, ta ga kallon ta yake. Za ta magana ta ji ya ce, "Ahmad ne zo, yana son ganin ki, zai iya shigowa?" Ya faɗa yana kallon ta. Ruki ta yi tsaye alamun tunani. Waye kuma Ahmad? Dan ita har ga Allah bata san wani Ahmad ba, ta ce, "Yayi Hanaf, waye Ahmad?" Ya rare ta kafin ya ce, "Ban sani ba, idan ya zo kya gan shi." Daga haka ya fita daga falon. Babu jimawa ta fara maraba da daddaɗin turarensa wanda ya fara mata iso tun kafin mai shigowar ya shigo. Hakan yasa ta zuba a ƙofar falon ido tana kallon waye mai shigowa. Idan da suka haɗa da shi ne ya saka ta saurin janye nata tana mai amsa sallamar da ya mata. Shi ma idan nasa ya janye daga kallonta ya karasa shigowa falon tare da Moha. Ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Hannunsa sarƙe da na Moha. Sai gwarancinsa yake ta yi mishi. Cikin sanyin murya ta ce, "Good evening, sir." Ba tare da ta kalle shi ba. AAR bai amsa mata shi ma ba tare da ya kalle ta ba. Ta miƙe ta shiga kicin ta dawo da tire a hannunta, wanda ta ɗaura ruwa da lemo a kai. Ta kawo har gabansa ta duka ta ajiye masa, sannan ta koma kan kujerar da take zaune. Ta sunkuya da kai tana wasa da gefen hijab ɗinta. Tana jin yadda suke magana da Moha kamar wani babba. Yana tambayar sa Anti Mufida da Moha. Moha yana bashi amsa da muryarsa. AAR ya zaro chocolate a cikin aljihunsa ya bawa Moha. Ai sai Moha ya hau tsallen murna yana cewa da gwarancinsa, "Thank you, uncle." Shi da AAR murmushi kawai yake masa yana kallon sa. Ya fita daga falon da gudu zuwa fat ɗin siya Hanaf. Ita dai Ruki mamakin wannan abu take tsakanin Moha da AAR. Domin sai kallon sa take ba ta ko kiftawa. Bayan fitar shi wurin ya ɗau shiru na wani lokaci babu mai magana a wurin. Shi yana latsa wayarsa ne yana tura wani saƙo. Ita kuma Ruki tana sauraron sa ta ji me zai ce. Can sai ga Baba Asiya ta fito daga ɗakinta. Ganin shi yasa ta saurin ƙarasawa falon tana murmushi ta ce, "A'a, babana, kai ne ka zo, san da zuwa." Ta faɗa tana ɗan risinawa. Shi ma murmushi yana gaida Baba Asiya. Ta amsa tana tambayar sa mutanen gida. Lafiya lau suke. To a gaida su. Insha Allah za su je. Sai ta kalli Ruki ta ce, "Uwata, Hajiya ko ta san ya zo?" Rukin ta girgiza kai alamun a'a. Baba Asiya ta ce, "Me yasa biki faɗa mata ba, uwata?" "Zan faɗa mata kuma sai kika fito." Ya dan kalle ta jin abin da ta faɗa sai kuma ya ɗauke kansa. Baba Asiya ta ce, "Bari in je in faɗa mata." Daga haka ta haura sama zuwa ɗakin mama. Bayan ta yi knocking ƙofar, mama tana ciki ta bata izinin shiga. Bayan ta shiga ta sanar da ita AAR ya zo. Maman ta ce, "To yaushe ya zo, Asiya? Bari in zo." Daga haka ta miƙe, Baba Asiya kuma ta fito daga ɗakin. Ta sauka ƙasa ta shiga kicin, dama can za ta. Bayan mama ta sako ƙasa da sallama a bakinta suka amsa mata ta ce, "Ahmad, yaushe ka zo? Ban sani ba." Ta faɗa tana zama akan kujera.
Ya zamo daga kan kujerar cikin girmamawa ya gaida ita. Mama ta amsa da murmushi a fuskarta, ta tambaye shi mutanen gida da kuma aiki. Ya amsa mata da lafiya lau suke. Maman ta ce, "To masha Allah. Dama na zo wajen Rukayya ne, zan tambaye ta abu game da case ɗin yarinyar nan ne." Mama ta yi murmushi ta ce, "Babu komai ai Ahmad, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin. Kare da gida Ahmad, insha Allah. Daga haka maman ta miƙe don ba su waje ta haura sama. Bayan tafiyar mama, shiru ne ya sake biyo baya. Kafin AA Arab ya kalli agogon hannunsa. Ganin lokaci na tafiya, ya sa ya zaro wayar Ruki daga cikin aljihunsa. Ya miƙa mata ba tare da ya yi magana ba. Hakan da ya sa Ruki da ke kallonsa ta ga ya miƙa mata waya, ya saka ta yin jim tana kallonsa. Ganin ta ki karɓa ya sa ya ajiye mata akan center table ɗin da ke gabansa. Ganin haka ya sa ta miƙewa daga inda take zaune ta ɗauki wayar. Bayan ta zauna ta ce, "Na gode sosai sa." Maimakon ya amsa sai ya ce cikin cool voice ɗinsa, "Ki buɗe wayarki, ki tura min da record ɗin tare da report ɗin da barista Shamsu ya ce suna gunki." Ta wani kalle sa sai kuma ta kawar da kai ta ce, "Ta ina to zan tura maka?" "Duk ta inda kika ga dama." Daga haka ya miƙe tsaye. Ita ma miƙewa ta tura baki gaba ta ce, "Allah da gaske nake maka, ban san ta inda zan tura maka ba." Ta faɗa tana karya wuya. Ya ɗauke kansa daga kallonta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Ta sama zaki tura." Ruki ganin da gaske yake sa ta ce, "To ai ni ban da contact ɗinka, bari in tura maka. Ki karɓa wajen Hanan, kuma a yau nake so ki tura min." Daga haka yi waje abinsa. Ta bi shi da kallo sai kuma ta taɓe baki ta ce, "Lallai ma mutumin nan. A haka nan take cewa yana da kirki, tab, ina wani kirki a nan?" Ta taɓe baki ta koma ta zauna tana murna ganin wayarta. Har ga Allah ta ji daɗi ba kaɗan ba. Sai kuma ta ji ta daina jin haushin da ya bata. Tun da gashi ya dawo mata da wayarta har da caji full a ciki. Sai da daddare lokacin Ruki za ta kwanta ta kira Hanan a waya. Tana ɗaga bayan sun gaisa, Ruki ta rasa me za ta ce mata. Saboda ita kanta bata san me za ta ce mata ba. Da ƙyar ta samu ƙwarin gwiwa cewa, "Dan Allah Hanan, nan ban yayin ki zaki tura min." Hanan ta yi tsam alamun tunani, can kuma ta ce, "Wani yayin nawa?" Ruki ta ruwaya kamar Hanan ɗin ce a gabanta ta ce, "Ban sani ba." Hanan ta yi dariya sai kuma ta ce, "Wallahi ban gane wani yayin nawa kike faɗa ba. Wai yaya Habib? Oho." Hanan ta ce, "Sai dai idan shi yayi Habib ɗin, tunda kin san shi kaɗai ne yayana." Ruki ta ce, "Ba shi ba. To wani yayin nawa?" Ta runtse ido ta ce, "Yayinki na kalan dangi mana." Hanan ta yi dariya ta ce, "Wallahi ban gane ba." Ruki ta yi tsaki ta ce, "Eh Arab." Hanan ta daka tsalle daga kwanciyar da take ta ce, "To yau ɗin kuma? Shine ba za ki fito kanki tsaye ki faɗa min ba? Sai kin min kwana-kwana? Dan Allah idan za ki tura min ki tura min. Idan kuma ba za ki tura min ba ki faɗa min. A'a, ki bi ni a hankali, in ba haka ba wallahi ba zan tura ba." "Ke, kai ki tunanin haka kawai yasa na ce ki tura min nan ba zan kira shi. Bari ki raina min hankali. Zuwa ya har gida ya ce na tura masa record ɗin na wayata. Amma ba dan haka ba me zan yi da lambar sa?" Hanan sai dariya iskanci take yi wa Rukayya. Ita kuwa Ruki haushi kamar ya kashe ta, a fusace ta ce, "Tunda ba za ki tura min ba, bari in kashe wayata." Daga haka ta kashe waya tana sakin tsaki. Dama ta san wallahi sai Hanan ta fassara ta. Ta yi tsaki ta dangwarar da wayar akan gado. Ita kuwa Hanan sai da ta yi dariya mai isar ta, sai ta tura wa Ruki namba AAR. Tana ƙudurtawa a ranta idan suka haɗu sai ta yi mata ta tas. Bayan kwana 4 ya kasance yau Laraba, gobe kuma ya kasance ranar Alhamis, ranar da za a yi zaman kotu kenan idan Allah ya kai mu. Kamar yadda His Excellency gwamna ya faɗa, a kuma kwana biyun da suka shuɗe an yi wa Shafa aiki, sai da har lokacin ana jiran a ga aikin yayi ko bai yi ba, domin dole sai a hankali, ba wai take za a gane aikin yayi ko bai yi ba. Amma akwai kwanakin da suke ba da suke saka idan aikin yayi kyau, da zarar kwanakin sun cika kuma ba su cika ba, za a ga canji na samun sauƙi kenan. Suna nan dai suna addu'a Allah ya sa an yi cikin sa'a, Allah ya sa a dace. AA Arab ya aika police gidan 'yan ta'addan nan masu mata da suka ba da adres ɗin gidansu. Za a je kowa a taho da matarsa, sauran biyun a ƙauyen Kaduna suke, sai shi ɗan da ya rage a hanyar gasa gidansa yake, wato Kabiru. ASP Anas da Sajan Jabir gidan Kabiru aka tura su, wato gidan Amina. Wajen ƙarfe 4:30 na yamma ranar, Amina tana zaune a tsakar gidan, tana yi wa maman Saude kitso sai hira suke. Saude kuma suna waje suna wasa da yaran unguwa. Can suka ga Saude ta shigo gidan da gudu tana haki tana kallon bakin ƙofar gidan, kamar wacce ta yi gudun tsere. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon ta da mamakin me suka ta gudu haka. Baba Saude ta yi tsaki ta kau da kai, sai kuma ta kalle ta ta ce, "Me kika shigo da gudu kina haki kamar wacce aka koro?" Ta faɗa tana haranta. Sitil Saude tana haki tana nuna musu ƙofar gida ta ce, "Umma, 'yan sanda na gani a nan ƙofar gidan." Ta faɗa tana nuna ƙofar. Gaba ɗaya sai suka kalli juna, sannan suka kalli ƙofar. Kafin maman Saude ta ce, "'Yan sanda kuma Saude?" Saude ta kiɗa mata kai kafin ta ce, "Wallahi Umma, su ne suna nan ƙofar gidan." Kafin maman Saude ta samu zarafin yin magana, suka jiyo ana sallama a ƙofar gidan. Cikin rawar jiki maman Saude ta lulluɓe kanta da hijabi ɗinta. Ta Ya kalli Amina wacce take zazzare ido tana mamakin me ya kawo 'yan sanda. A daidai lokacin da aka ƙara buga ƙofar gidan, Maman Saude ta ce cikin rawar baki, "Amina, ta ciki je ki gano su wane ne." Amina ta miƙe cikin mutuwar jiki. Ta shiga ɗakin ta ɗauko hijab ɗinta sannan ta fita ƙofar gidan. A daidai lokacin da aka ƙara buga gidan, gabanta na faɗuwa. Ta ƙarasa ta buɗe. Ai sai wani sabon tsoro ya kama ta. Ganin fa da gaske ne 'yan sandan ne suka zo. Da ƙyar ta yi musu sallama suka amsa mata da kulawa. ASP Anas yana kallonta da kyau ya ce, "Nan ne gidan Kabiru?" Jiki a sanya Amina ta gyaɗa masa kai. ASP Anas ya jinjina kai sannan ya ce, "Ke ce matarsa?" Ya faɗa yana ƙarewa Amina kallo. Nan ma Amina gyaɗa masa kai ta yi a lokacin a tsorace take. ASP Anas ya gyara tsayuwarsa kafin ya ce, "Me sunanki?" Amina ta ce, "Sunana Amina." ASP Anas ya jinjina kai ya ce, "Amina, muna so ki ba mu aron hankalinki, sannan ki kwantar da hankalinki da abin da za mu faɗa miki. Mu jami'an tsaro ne, ba yi masu cutarwa ba ne ba. An kama mijinki Kabiru da aikata babban laifi. Yanzu haka yana tsare ne a nan headquarter tamu da ke cikin garin Kaduna." Amina gaban ta yanke ya faɗi ras ta ce cikin firgici, "Me ya aikata yallaɓai?" ASP Anas ya ce, "Babu buƙatar ki san me ya aikata har sai kin je can. Yanzu abin da za a yi, muna so na ki rufo gidanki da ke za mu tafi." Ya faɗa yana kallon Amina. Amina ta dafe ƙirji ta ce cikin tashin hankali, "Na shiga uku yallaɓai, ni kuma me na aikata?" Ta faɗa tana zaro ido. ASP Anas ya yi murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ƙanwata, babu abin da kika aikata, kawai dai ana buƙatar ki je ɗin ne, kar ki dami kin ji? Babu komai, yanzu ki shiga ki rufo gidan sai mu tafi." Jiki ya sanya Amina ta gyaɗa masa kai, kafin ta koma cikin gidan ta tarar da Maman Saude ta zuba uban tagumi. A inda take zaune tana tunani. Ganin shigowa Amina ya saka ta miƙewa tsaye da sauri. Ta tare ta tana tambayar ta, da gaske 'yan sanda ne, me ya kawo su, wa suke nema? Duk ta jero Amina waɗannan tambayoyi. Amina ta kalli Maman Saude ta ce, "Wai Kabiru aka kama yana cin headquarter ta Kaduna. Shine suka ce za su tafi da ni." Maman Saude ta gwalalo ido waje ta ce, "Headquarter kuma Amina?" Amina ta gyaɗa mata kai, wasu zafafan hawaye suna gangaro mata saman fuskarta. Maman Saude ta wuta hannu tana cewa, "Mun shiga uku Amina, me ya aikata haka?" Amina ta girgiza kai, cikin kukan da ya taho mata ta ce, "Ni ma ban sani ba." Maman Saude ta ce, "Amma ke ko me kika da za a tafi da ke?" "Sun ce dole sai na bi su." Maman Saude ta riƙe ta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ma rasa me zan ce. Kuma ke sai ki bi su dan baki da hankali Amina?" Ta faɗa tana kallon ta. Amina ta ce, "To ya zan yi? Kin ga sun ce dole sai na je." Maman Saude ta zauna da a ƙasa tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ta rasa wani irin tunani ma za ta yi. Amina ta dube ta cikin mutuwar jiki ta ce, "Bari na kira Umma na faɗa mata." Maman Saude ta ce, "Ba ni wayar taki, ki bari zan kira ta anjima sai in faɗa mata. Tunda aikin ce headquarter ne ko?" Amina ta gyaɗa mata kai. Maman Saude ta ce, "Zan kira ta in faɗa mata, domin gara ta san halin da ake ciki." Sai kuma ta saki salati tana sallami ta ce, "Kai, Allah ne kaɗai sai mai Kabiru ya aikata da aka yi shi headquarter. Kuma zo a ce sai an tafi da ke Amina." Amina ta miƙa mata wayar, Maman Saudan ta ce, "Bari a rufo miki ko ina." Daga haka Amina ta shiga ɗaki ta ɗauko wani kiɗin ƙofar gidan. San ta jawo ƙofar ɗakin san ta miƙa Maman Saude kiɗin. Tana kuka tana komai suka fito ƙofar gidan. Ita ma kanta Maman Saude kukan take yi. Ga yara sun cika ƙofar gidan. Sai kallon sa ake yi har ma da manya kamar wanda Amina ta aikata wani babban laifi. Haka maman tana ji tana gani aka shigar da Amina cikin motar 'yan sanda aka tafi da ita. Maman Saude ta bi su da kallon. Tana fatan kar Allah ya sa ayu Amina wani abu. Kafin nan ta wuce gidanta tana hawaye. Ko kula masu tambayar ta me Amina ta aka tafi da ita ba ta yi ba. Ta shige gidanta ta rufe ƙofar domin kiran umman Amina ta faɗa mata. A Zaria kuwa yau kwanan Mardiya 6 da zuwa har kuma a lokacin Umma bata san me ya faru ba. Amma ita ta tabbata ba lafiya ba. Ba kuma daɗi ne ya dawo da Amina gida ba. Duba da yadda ta fita a hayyacinta kamar wata mahaukaciya. Ba a faɗa mata ba, ita ma kuma ba ta tambaya ba. Dan ba halinta ba ne ba shiga abin da babu ruwanta. Amma ta san ai komin daren daɗewa za ta ji. Abin da Baba Asabe take wa 'ya'yanki fata shine yake tabbata akan nata 'ya'yan. Ai shi da aka ce na kowa ne. Ka so kuma naka duniya ta ƙi shi ne. Ka ƙi naka kuma duniya ta so shi. Ƙarshen tuka tiki tik ga dai Kabiru ya shiga hannu. Amina za ta sami 'yanci. Ku taya da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda abubuwan za su gaba da kasancewa. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.